بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عاديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وقد جاءت من ألقابه صلى الله عليه وسلم وسماته في القرآن عدة كثيرة.
Cewa ma zakarnahu, ya ce ƙarja min alƙabihi sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga cikin laƙabansa mai tsira da amincin Allah, wasu matihi da siffofinsa, fil qur'ani, a cikin qur'ani, iddatun kasira, wato na adadi mai yawa, sewa ma zakarnahu, wanda ba su muka ambata ba. Banda wanda aka ambata din akwai sun za qur'ani alqab da simat. Simat su ne siffofi. Laƙabi ko shine ma ash'aral madaha wa zamma, wanda yake nuna yabo, ma ash'aral madaha kenan. To su ne laƙabi. Daman akwai suna ko zama murtajal ko zama manqul. In ya zama manqul to daga wani abu aka ciro shi, ko yana samun asalin abin da aka ciro daga gare shi din, shine murtajal. Ko shine kawai sunan da aka sa haka. Kudan kan ka dubi suna Muhammad za ga ai kamar manqul ne, ciro shi aka yi daga wani wace Haris. Kaga shi ma ciro shi aka yi domin alfartan Allah isa i girma har ya ja fatanya ya iya noma, shi ake cewa mutum Harisu. To manqul ne wannan, daga wani abin aka ciro.
كالنور والسراج المنير.
Yawa kan nuri, kamar haske. Qur'ani ya ambaci Annabi alaihi nur, ya kuma ambace shi as-sirajul munir, wato fitila mai haske. Wal munziru, wal munziri kuma da munziri mai gargaɗi, wan naziri da kuma mai gargaɗi dai, wal mubashir da mai albashir, wal bashir ne mai albashir dai,
والمنذر والنذير والمبشر والبشير وشاهد وشاهد
wa shahid wa shahid, an ambace shi shahid, wato mai shaida, shahid ko mahalarci. Wal haqqil mubin, da kuma al haqqil mubin da an ambace shi gaskiya mabayyaniya.
حق المبين وخاتم النبيين
Khatamin nabiyina, kuma an ambace shi cikamakin annabawa. War ra'ufir rahimi, ar-ra'ufi mai rangwame, ar-rahimi mai jin ƙai.
والرؤوف الرحيم
Shi ra'ufi shine wanda yake kare mutum ko wani daga fadawa cikin wahala, shine ra'ufi, ya kare kar a fada. Rahimu kuma kun an fada shi zai tsamo shi, sunansa ne kuma sunayen Allah ne subhanahu wataala ya kuma bashi. Wal amini, da kuma amin sunansa ne alayhi salam.
والأمين
Wa qadami sidiki, kuma qadami sidiki, wato alfarma ta gaskiya, wato mai shigewa wajen Ubangiji subhanahu ta'ala wanda yake da fada kuma ake karɓar shafinsa.
وقدم الصدق ورحمة للعالمين
Lil alamin, kuma ambace shi rahmatul lil alamin sallallahu alaihi wasallama. Wa ni'matillahi, kuma shine ni'imar Ubangiji. Wal urwatil wusqa, da kuma igiya mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa.
والقوة الوثقى والصراط المستقيم
Wasiratil mustaqimi, kuma an ambace shi as-siratil mustaqimi, tafarki madaidaici wanda ba a gocewa. Wan najmi saqibi, kuma ambace shi tauraro mai haske.
والنجم الثاقب
Wal karimi, an ambace shi karim.
والكريم والنبي الأمي
Ummi, kuma ambace shi annabi ba uwa.
وداعي الله
Wa da'illahi, kuma ambace shi da'illahi, mai kira zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala.
في أوصاف
Safin kasiratin, cikin siffofi masu yawa. Wasu macin, da alamomi, jalilacin maɗaukaka.
وسمات وجرى منها في كتب الله
Mutaƙaddima, ya gudana daga cikinta a cikin littattafan Ubangiji Subhanahu wata'ala wadda suka gabata,
To wa kutubi anbiya'ihi
da kuma littattafan annabawansa alaihi salatu wassalam, hadisi rasulihi, da kuma hadisan manzansa sallallahu alaihi wasallama, ila ummati, da kuma idlaqin da al'umma suka yi, jumlatan shafiyatan, akwai jumla shafiya, wato mai gamsarwa.
to wa hadisi rasulihi, to wa ilaqil ummati jumlatan shafiyatun.
Wannan ba wai hadisi ba ne, ba kuma aya bace, ba kuma littattafan da suka wuce ba ne, al'ummar musulmi da kansu suka sa masa wayannan sunayen.
To. Eh.
To duk akwai su. Sai ya ba da misali ce ka tasmiyata bil Mustafa, wannan musulmi ne suka sa masa ambatansa al-Mustafa, wato abin zaɓi, wal mujtaba kuma zaɓaɓɓe,
Tasmiyatihi bil Mustafa. Eh. Wal Mustafa wa Abil Qasim.
wa Abil Qasimi, da Abul Qasim a laƙabinsa, wato alkunya ce tasa alaihi salam, wal Habib, Habibu shi ma al'umma ce suka sa, wa rasulun rabbil alamina, wato manzon ubangijin talikai, wa shafi'il mushaffa'i, mai ceto abun ba ceto,
Eh, wal Habibi wa Rasul Rabbil Alamin wa shafi'il mushaffi wal mutaqi
wal muttaqi, wato mai tsoron Allah, wal muslihu muslihitu, wato mai gyara, mai gyara zukata, mai gyara zamantakewa, mai gyara ɗabi'u, mai gyara aƙida, sallallahu wa zahiri kuma shine na mabayyani, wal muhaimini shi ma ana cin su muhaimin, shine wanda yake gyara abubuwa ya daidaita su, kuma ya mamaye abubuwan da ba masu kyau ya kau da su.
wal muslih eh والزاهر eh wal muhaimin eh
Wa sadiqi kuma mai gaskiya, wal masduqi kuma abin gaskatawa, wal hadi mai shiryarwa,
والصادق والمصدوق والهادي والسيد ولد آدم
da kuma sayyidu walada Adama, shugaban 'ya'yan Adamu alaihi salatu wassalam,
إيه وسيد المرسلين
wa sayyidul mursalina shine shugaban manzanni alaihi salatu wassalam, wa imamul muttaqina shugaban masu tsoron Allah wassalam, wa qa'idil gurril muhajjalina shine shugaban al-gurril muhajjalina, wato masu fari biyar gurbin sa alola kenan, farin goshi da hannun dama da na hagu da kafar dama da ta hagu.
وإمام قوائد غر تو إيه تو إيه
Wannan ya samu ne lokacin da ya shiga Baki'a, ya sallama ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, yana insha Allahu bikum lahiquna.
إيه
Sai ce wajidtu anni law ra'aita ikhwani. Sai sabai suka ce alasna ikhwanaka ya rasulullah? Sai ce bal antum ashabi, ikhwani su ne wanda za su zo a bayana ba su ganni ba su ba da gaskiya da ni. Sai ce to ya zaka iya gane su alkiyama? Sai ce ba abin da zai hana in gane su, mutum ne yake da doki mai fari biyar da goshi da ƙwawahuwansa guda huɗu, sannan kuma a cikin baƙaƙen dawaki, zai wahala gane dokinsa? Suka ce ba zai ba. Sai ce to haka al'umma ta za ta zo da wannan fari biyar ɗin saboda alola, su ne gurul muhajjali. To shi sa ake ce da shi ƙa'idar gurul muhajjalina, shugaban masu fari biyar kenan gobe alƙiyama.
وحبيب الله
Wa habibillahi kuma ana ce da shi habibullahi wa khalilur Rahman ko daɗin Ubangiji ar-rahman.
وخليل الرحمن وصاحب الحوض
Hibil haudil mawrudi, ma'abocin tafki abin gangarawa. Allah hore mana shiga nan.
آمين وشفاعة
Wa shafa'ati, ana kin sahibin shafa'ati, ma'abocin ceto. Wal maqamil muhammudi, ma'abocin al maqamil muhammudi, matsayi abin godewa.
ومقام المحمود وصاحب الوسيلة والفضيلة
Wasilati wal fadilati, ma'abocin wasila da fadila. Wa darajatin rafi'ati, da kuma daraja madaukakiya.
ودرجة الرفيعة
Wa sahibi taji, ma'abocin kambe, amma abin da ake nufi na rawani.
وصاحب التاج
Su Laraba ba sa sa wancan kamban, kuma a duniya lokacin su kaɗai suke rawani. To Annabi alaihi yana da rawani da yake ɗaurawa, akan sa shi a jikin hula a naɗe shi, to ana kiransa sahibu taji.
To shi sa ake cewa taji shi ma to a
Shi ne.
rawani a larabci.
Wal mi'raji ko ma'abocin mi'raji, hawa sama.
والمعراج
Wal liwa'i, ana kiran sahibul liwa'i ma'abocin tuta, ita ce liwa'ul hamdi ta alƙiyama, ko kuma tuta ta yaƙi wadda yake naɗa ta a nan duniya.
واللواء والقبيب والقبيب
Wal qadibi, da kuma takobi.
وراكب البراق
Takobi. Wa rakibil baraki, Ana kiransa rakibul buraqi, mai hawa buraka, wannan kaci mai hawa taguwa, wannan jibi ne ko mai hawa dan taguwa din, ko a ce kuma doki, ana kiransa don yana hawa doki.
والناقة والنجيب وصاحب الحجة
Ana kiran sahibul hujjati, ma'abocin hujja, wasu da kuma dai hujjar dai.
والخاتم
Wal khatami, ana kiransa khatam, wato kwalliya ko kuma cikamaki na annabawa.
والعلامة
Ana kiransa alama. Ana kiransa burhan.
والبرهان وصاحب الهراوة
Wa sahibul hirawati, ana kiransa ma'abocin sanda.
والنعلين
Wannan alaini, ana kiransa ma'abocin takalma. Ma ba a ce sahibun na ali ba, sahibun na alaini, dan ya saba wa jahiliya. Jahiliya suna tafiya da takalmi kafa ɗaya, shi kuma baya yi, shi sake cewa sahibun na alaini. Illa akwai wata matsala da ta shiga da na fahimci mutane yanzu akwai ƙarancin imani da kuma jur'a akan taɓa janibin Annabi alaihi salam. Ina jin akwai wani mawaƙi da yi maka waƙa yake cewa takalminka ya fi kowa, amma kar ka ga yadda jama'a suka sa baki. Wannan abu ne na takaici, wanda in aka ce za a yi wa Annabi alaihi salam haka a mafarki, in ka gani sai ka ɗauka mafarkin ƙarya ne. Kowa suka ike, bai san waye Annabi ba alaihi salam. Takalmin da isa ya je har rafu-rafu, ba a ce ya tuɓe shi, wani takalmin ya fi gaban ko ɗan uban wa ya taɓa wannan takalmin ko ya raina shi. Annabi alaihi so ɗaya in ya taɓa abu ya wuce wasa. Kuma in aka ce sahibu kaza, ba fa wasa ake nufi ba. Wannan sahibul hirawatin, sandar daban take, tun da ya taɓa ta aka ce da shi ma'abocinta, to Allah ne ya san iya darajarta. Sandar da irike ta fi ta Annabi Musa alaihi salam. Ko so ɗaya taɓa riƙe sanda ta fi waccan da Allah ya kama sunan da ya ce ma tilka biya minika ya Musa. Ya ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Ya ce alqiha ya Musa, ya jefar da ita, da ita cinye Fir'auna, amma bata kai darajar wadda ya taɓa riƙe ba alaihi salam. Abin da ya shafe shi ya fi sansan wasa. Kuma dasa bina alaihi almusharrafatal busta, yaba da masu ya kai ce da takalmansa ita ka shimfiɗa tafi kowace shimfiɗa, aka ce taka da takalmanka. Annabi Musa alaihi salam aka da shi fa khala'ana alaika, ka cire takalmanka. Amma shi da su ya hau. Wannan takalmin da ya Isra'i da shi, wani mutum zai zo ya taba shi? In shi wancan ya faɗa, in baka yadda ba to kar ka sa baki, ka zauna lafiya. Amma dutse ne wannan, ya faɗo maka kai zaka kwai ne kai. Shi ko wannan takalmin dutse ne, in ya faɗo maka kai zaka ragargaje, in ka faɗa masa kai zaka ragargaje. In baka yadda, ja bakin ka kai shiru, kakkai ka tobara ka taɓa Annabi alaihi salam, ka taɓa wato ka rusa darajarsa ko ka taɓa masa daraja, Allah ba zai baka ba. Bai kamata a ce musulmi sun ana ɗauko abin da ya shafi Annabi alaihi salam mutane suna kwatanta kansu ba su suwaye. Akwai malaman da suka ce da aka tambaye su cewa ya za a iya kwatanta Umar ɗan Abdul Aziz da shi da Muawiya radiyallahu anhu, sai suka ce ai dokin da Muawiya ya hau da za a kankare ƙurar hancinsa ta fi ɗan Abdul Aziz, saboda wannan ya taɓa ganin Annabi su da idansa, ba abin wasa ba ne. Ko da an suna ganin mubalaga aka yi, daidai suka faɗa. Annabi sai ya fi zancen wasa. Ba a ce da shi i azumi ba, ba a ce i sallah ba, dare ɗaya kawai aka ce taso ana kiranka a babbar fada, kuma ya je bai girgiza ba. Allah ce ma zagal basir wa ma daga laqadar amin ayati rabbihil kubra. Me wannan wanda duk tashin alkiyama, wanda duk ake jin ya isa, sai ya gaza ya nuna bai isa komai ba, shi kaɗai Allah ya kimanta zai iya magana. Wanda aka ce ko sai na Abubakar da kai ya magana a gabansa kafin ya ce ayi, kada ya ɗaga murya a gabansa. Duk wanda ya ɗaga murya a gabansa Allah zai rushe ayyukansa, ko ɗan waye shi ko mai aikin yi. Kuma takalmin da isa shi za a wulaƙanta, wani ya dinga kwatanta kansa, kai waye zaka kwatanta kanka da takalmin Annabi alaihi salam? Waye kai? Wai sunanka mutum? Ta ina mutum ya samu darajar? Kai kanka mutum ɗin meye kai? Kai ne da takafaɗu da ciki da ƙawahuwa. Muhammadu ne a rubuce. Kai kanka da sunan Muhammadu aka gine ka. Yaushe mutane za su ɗauki annabinsa a wasa Har mutane ta media suna maganganu, suna jefa maganganu, za su cuci kansu, cuce mu. Annabi ya wuce zancen wasa, sahibun na alaimi, ma'abocin takalma. Allah ne san iya darajar takalman da suke da su. In ya wuce ta hanya alaihi salamu, an wata kwana da kwanaki za a yi, ko baka san ya wuce ba, kana zuwa sai ka san ya wuce so da kanshi. Akwai sahabi mutumin ƙauye, ranar aikin hajjin bankwana ya raba ko annabi sai yana huɗu ba, ya taho na matso ya matso, sai zura hannunsa tsakanin takalmin annabi sai da dunduniyar, sai ce shekara 40 bai daina jin sanyin ba kamar kankara. Amin. Wata ba san me annabi alaihi salam. Wai a dole duniya mai zai ta ga musifa, dole ta ga musifa. Wanda shine shugaban halitta gaba ɗaya, shi da shi za a dogara. In kiyama ta tashi zai cici kowa. A ce abin da ya shafe shi mutane suke ɗauka kamar na sauran jama'a, ya wuce wannan. Ita soyayya ta sama a ƙadasu shajwe da a ƙadasu makhluki, a ƙadasu makhluk, duk abin da Allah ya tafi shi tsarki. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu. Allah hore mana ganin girma. Allah hore mana ganin girman Allah da manzon Allah sallama.
Wa min asma'ihi fi kutubul
Fil kutubi, a cikin da cikin sunayensa a cikin littattafai da suka wuce, almutawakkilu, ana kinsa mutawakkil, mai dogaro da Allah. Wal mukhtaru, ana kinsa muhtar, abin zabi. Wa muqimus sunnati, mai tsaye da sunna. Wal muqaddasu, abin tsarkakewa. Wa ruhul qudusi, ana ce da shi ruhul qudusi, da tsarkar rai. Wa ruhul haqqi, wato ruhi, wato shine tushen gaskiya. In ana san gaskiya tana da ruhi, to shine ruhinta.
Wa ruhul ma'ana.
Wa huwa wa ruhul haqqi, ko ma'ana Bariqli fil injil, bariqli wannan sunansa kenan a cikin injila.
Albarik.
Ma'anarsa shine wato Muhammadu kenan, ko kuma ya zama mukhlisu, mai tsarkakewa, wato mai ikhlasi da abin da zai dan Allah yake yi alayhi salatu wassalam.
Qala sa'alahu.
Sa'alabi ya ce albariqli, shi ma'anarsa shine allazi fariqu bainal haqqi wal batili, wanda yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
Min asma'ihi fi kutubul salifati.
Daga cikin sunayensa a cikin littattafan da suka gabata ce mazu mazu, akwai mazu mazu, ma'anahu ɗayyibun ɗayyibun, tsatsarka tsatsarka. Wa jamma ɗaya, shi ma sunansa ne jamma ɗaya. A sauran littattafai shine ma'anarsa Muhammad.
Wal khatimu.
Wal khatimu, a cikin littattafan da suka wuce ana kinsa wal khatimu.
Wal hatimu.
Shine kwalliya kenan.
To na hatimu. Wa hakka.
Hakahu ka abul akabari, ka abul akabari ne hakaito shi.
Qala sa'alahu.
Sa'alabi ya ce
Fal khatimu allazi khatama.
Tamal anbiya, fal khatimu shine allazi khatamal anbiya, shine wanda ya cika makin tsarin annabawa alaihi salatu wassalam.
To wal hatimu.
Wal hatimu ko da mara dugo sanil anbiya khalqan wa khuluqan, shine ne fi dukkan annabawa kyau ta kila gangar jiki wa khuluqan da kuma ɗabi'u.
Ahsanu Yusamma bis
Suryani ya ce mushaqqahu ko mushaffahu a cikin asirta, wato a cikin harshen suryananci shi ma ana kiransa mushaqqahu. An ce suryananci shine harshen annabi Adamu alaihi salam, su ne shine tsohon harshe na duniya wanda daga shine sauran harasa suka fito. To a suryananci ana kiran mushaqqahu ko mushaffahu, wato dai shi ma dai Muhammadu.
Wal munhaminu.
Munhamina, shi ma munhamina dai Muhammadu kenan, duk da suryananci.
Wa ismuhu aidan fi tawrati.
Sunansa kuma a cikin attaura Uhidu, shine Uhidu, wato mai kadewa, mai kadewa, mai kade al'ummarsa gabaran mu shiga wuta, kau da ita, kamar yadda mai kiwo yake kaɗe dabbobinsa Kar su shiga wani guri da za su cutu, sai kaɗe su, shine uhidu.
Uhidu.
Wata faɗa kuma aka ce uhidin yana zama wato makaɗaici wanda siffofinsa suka bambanta da siffofin dukkan annabawan da suka wuce alaihi salatu wassalam.
روي ذلك روي ذلك عن ابن سيرين.
An Ibn Sirina, an rawaito wannan ne daga Ibn Sirina.
To wa ma'ana sahibul qabibul ay as-sayf
Ma'ana sahibul qadibi, ma'ana sahibul qadibi shine ai asai, wato takobi ake nufi kamar yadda na faɗa a can.
sayf. To wa qa'a zalika al-mufassara fassara fil injil.
Mufassaran fil injili, wannan ya afku abun fassarawa a cikin Linjila. A Linjila an fassara alqadibi da sa takobi.
To wa qala ma'ahu qadibun min hadidin qatilu bihi kazalik.
Qadibun min hadidin yuqatilu bihi wa ummatuhu kazalik. A cikin Injila haka aka ce ma'ahu qadibun min hadidin, wato akwai takobi na bakin ƙarfe yuqatilu bihi da yake yaƙi da shi, wa ummatuhu kazalik, al'ummar sama ita ma haka za ta yaƙi da takobi.
To wa qad yuhmalu ala annahu al-qadibu mamshuqun.
Al-mamshuqu, wato kuma za a iya ɗauka alƙadibin da ake nufi shine wato ita sanda, al-mamshuqu mai kai na gwafa,
To allazi kana yamsikuhu sallallahu alaihi wasallam.
shikuhu sallallahu wanda yake riƙe shi alaihi salam.
To wa huwa al'ana inda al-khulafa'i.
Alƙadi a cikin al-mamshuqu kenan mai gwafa. Da ɗaukan da na yi kamar kwagiri take, sai da muka je na ganta tukun sai na ga kai ne da ita haka.
To
Irin yadda gwafa wadda ake rumfa ta awaki, za ga gwafa mai kai biyu, ya tafi sai a ɗora wata a kai sai a ɗaure, to haka take, sai zira hannunsa a tsakiya, sai wannan kunnen na kunnen ya tsaya tsakanin hannayensa haka, ya mata wannan. Kuma an zai tafi wani lokacin suka riƙe kamar yadda 'yan shantali na sarki suke yi, su rataye irin takuban nan da aka naɗe da yanki suna tafiya, to haka ake ɗora ta a kafaɗa su shige gabansa, shi yana bin sa alaihi salatu wassalam.
wa huwa al'ana inda al-khulafa'i.
A yanzu tana gurin shugabanni halifofi.
To wa amma al-hirawatu allati wusifa biha
Amma alhirawatu sifa biha, wadda aka siffanta shi da ita sahibul hirawati fifiyafin lokaci, a cikin lugar larabci abin da ake kira da hirawa shine al'asa, sanda.
fa hiya fil lughati al-asa. To wa uraha Allahu a'lam.
Wallahu alamu. Wato ina gani, in ji shi mai ashafa ɗin, ya ce amma Allah shi ne masani. Ina ga ita ce al'asal mazukuratu fi hadisil haudi, wato sandar da aka ambata a cikin hadisin haudi shine tafki na Annabi alaihi salam.
To asan haul. To
Azudun nasa anhu bi asaya
azudun nasa anhu bisa.
bi asaya li ahli yaman. Wato a hadisi Annabi alaihi salam ya ce azudun nasa anhu, shi wannan tafkin nasa alaihi ce ina kaɗe mutane, ina hana su zuwa wannan kogi, wannan tafkin, sai mutanen Yaman sun shiga. Shi da ahli Yaman, mutanen Yaman sai sun shiga sun sha sannan a bar kowa ya shiga.
To
Saboda me? Saboda ba su ba shi wahala ba alaihi salam. Labari suka ji kurin duk suka musulunta, su ba a yaƙi da su ba a komai ba, suka musulunta. Don haka shi ma zai musu sakamako gobe da kiyama, a zo sai ya bari sun fara sha sannan a bar saura su sha. Suna suka ce ba alƙali ya kawo wannan ne, amma wannan sai a lahira.
to to
Shi ko ana so a yi magana ne akan abin da duniya ta yadda yana da shi.
to
Eh, wancan hirawar wannan da yake riƙewa ita ake nufi.
to
Alamomi ne da aka yi ta faɗarsa annaba da suka wuce, to ya zo kuma an gan shi da su. Wannan sai a kiyama, shi ba ita ake nufi ba, ko da alƙali ya ce haka yake gani.
wa amma taju
Amma taji kambe
fal muradu bihi al imamatu
falhimar falmuradu bihi al-imamatu, abin da ake nufi da shi shine rawani.
To walam takun hina idhin illa al
Illa lil arabi, shi rawani bai zama ga kowa ba a wannan zamani, illa lil arabi, sai ga larabawa.
To wal amaimu
Tijanil arab, eh, shi janil arab, su rawana su ne kamban larabawa.
wa awsafuhu
Amma siffofinsa alaihi salatu wassalam da alƙabuhu laƙabansa alaihi salam wasu matuhu da alamominsa fil kutubi a cikin littattafai kasiratu masu yawa ne.
wa alqabuhu wa simatuhu fil kutubi wa fi ma zakarnahu minha
Minha maƙana'un insha Allah.
Cikin abin da muka ambata a nan akwai makana'un, wato abin da za a gamsu da shi in Allah ya so.
وكانت كنيته المشهورة بالقاسم،
Wal mashahuratu, amma siffa wato alkunyarsa almashahuratu wadda ta shahara Abul Qasimi, shine Abul Qasimi sallallahu alaihi wasallam.
أبا القاسم. وروي عن أنس أنه لما ولد له إبراهيم
Ibrahim, yan rawaito daga Anas radiyallahu anhu cewa annabi mai tsira da muncin Allah lokacin da Nana Mariyatul Qibdiya ta haifan masa Ibrahimu, Jibril, sai malaka Jibril ya zo sai ya ce da shi assalamu alayka ya aba Ibrahim.
جاءه جبريل فقال له: السلام عليك يا أبا إبراهيم.
To shi ma Jibril ne ambace shi da Abu Ibrahim, wannan shi ma alkunyarsa ce alaihi salatu wassalam. Kuma aka wanke ta ita Nana Mariya dan kar wani ya jefe ta da wani abu, tun Jibril ya faɗa kaɗansa ne, shikenan an kashe wannan maganar. Kamar yadda aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha wahayi ya zo ya wanke ta, ita ma wannan sai Jibril ya zo ya ce assalamu alayka ya aba Ibrahim, shikenan ta tabbata ɗansa ne alaihi salam. To
فصل في تشريف الله تعالى له بما سماه به من أسمائه الحسنى ووصفه به من صفاته العلى.
ula, wannan fasila magana kan tashrifullahi ta'ala lahu, girmamawa da Ubangiji madaukakin sarki ya yi masa ta ina ce mai masa mahu bihi min asma'ihil husna, da ambatan da yi masa da sunayensa tsarkaka masu kyau. Asma'ul husna sai ɗaɗɗaka wa'in sai sassawa annabi alaihi salam, wa wasafahu bihi, sannan ya kuma ya siffanta shi da shi min sifatihil ula, daga siffofinsa madaukaka, ya ɗauki wani ya sawa annabi alaihi salam.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى:
Wafaqahu Allah ta'ala, alƙali Abul Fadl shine alƙali Iyad, Allah ya masa gamdakatar, ya ce
ما أحرى هذا الفصل بفصول الباب الأول لانفرائه في سلك
shi mafi dacewar wannan fasalin bi fusulil babil awwali, wato da babi na farko, lin khiradihi fi silki madmuniha, domin shigarsa cikin jerin madmunin da fasalin na farko, babi na farko ya ɗauka.
لانفرائه في سلك وامتزاجه بإذاب معين.
Bi azabi ma'iniha, da kuma cuɗewarsa da ruwan daɗi na idan ruwa mai daɗi mai bulbulowa ya haɗu da shi.
لكن لم يشرح الله صدري للهداية إلى استنباطه.
Lakin lam yashrahi Allahu as-sadra lil hidayati ila istinbadihi, wato yana faɗar wannan babun fasalin a cikin fasalan babi na ɗaya kamata su ya ce, amma a lokacin Allah bai buɗe ƙirjinsa ba, don buɗe Allah yake musu dama, buɗe yake.
Yanayi.
Yasa nake cewa mun an zo ana ishiriniya ya ce sai mai sai da ta haƙuri yanzu. Mutanen ba su wato sai dai ka fassara ka wuce. Amma su malam suna yi mana, suna gaya mana irin matakan da yake ɗauka. In ya kai wannan matsayin sai rushe abin da yi na da. Mataki mataki ne, in imanin ya kai fada ta kai sake taka mataki sai ga wancan abin da ya faɗa ba ya wuce ya faɗi wannan, annabi ya wuce ka sai ya gyara. To haka suke yi, in abu ya zo sai mutum ba buɗe sai abin nan. Kaga sai rikudu a cikin tafsirin sa fi zilalul Qur'an da ya zo suratul Baqara da izo yana magana shalatan kihul mushrikati hatta yuminna wala amatu mu'minatun khairu min mushrikatin walau ajabarkum. Yana ta yin wannan dai yana cikin zancen aure kawai sai Qur'ani ya ce hafizu ala salawati was salati wal wusta wa qumu lillahi qanitina. Sai in fassara ce ta baki zan iya fassarawa, amma har yanzu ban gane me Allah yake nufi da shigar da su ba. Na bar shi a buɗe, wanda Allah ya buɗawa ya taimake ni da shi. Sai daga baya kuma Allah ya buɗa masa ya cika ya faɗa ya ce ya gane manufar da ta sa aka yi. To ana samun irin wannan. Saboda haka ya ce Allah bai buɗe ƙirjinsa ba lil hidayati ila istinbadihi, ya zuwa bubbugo shi. Wala anaral fikira, bai kuma haskaka tunani ba listikraji jawahirihi, wajen fito da jauharinsa, da ƙaɗihi da kuma ittika da kuma cicciro shi Illa inda alhaudi fil fasal allazi qablahu, sai yayin kutsawa a cikin fasalin da ya gabace shi.
ولا أنار فكرة لاستخراج والتقائه إلى عند الحوض To allazi qabla.
Abin da ya gabace shi.
To fara'aina
An yudifahu ilai, sai muga ya dace mu da wato mu ƙara shi akai, mu raba shi akai.
Wa najma'a
Bihi shamlahu, sannan mu tattara abubuwan da suke rarraba nasa mu haɗa su guri ɗaya.
Fa'alam anna Allah ta'ala kasiran
Ka sani min al'anbiya, ka sani Allah maɗaukin sarki ya keɓanci wato masu yawa ko yawan daga cikin annabawa alaihi salatu wassalamu bi karamatin, da karama alaihi min asma'i, ya sa musu ita amma daga sunayensa ya ɗauko.
khalaha To ka tasmiyati
Ishaqa wa Isma'il, kama ambatan annabi Ishaqa alaihi salam da annabi Isma'il alaihi salam bi alimin wa halimin.
Wa halim.
Ya ambaci Ishaq halim, ya ambaci Isma'il halim. Yasa ake cewa abna'ul alimi wa abna'ul halimi. Aka ce abna'ul alimi ana nufin banu Isra'ila, abna'ul halimi su ne Larabawa, jikokin annabi Isma'il alaihi salam.
To wa nuhin
Wa Ibrahim bi halimin, ya ambaci annabi Ibrahim alaihi salam bi halimin.
To
Wa Nuhin bi shakurin, ya ambaci annabi Nuhu alaihi salam da shakur.
To wa Isa
Wa haya bi barrin, ya ambaci Isa alaihi salam da Haya alaihi salam barrin, duk sunan Allah ne.
To Bi karim.
Ya ambaci annabi Musa alaihi karim wa qawiyin, da ko mai ƙarfi, duk sunaye ne na Ubangiji, kuma ya ambaci Musa alaihi da wannan.
Wa Yusufa
Bi hafizin alimin, ya ambaci annabi Yusuf alaihi salam bi hafizin, mai kiyayewa, alimin, masani.
To wa Ayuba.
Wa Ayyuba bi sabirin, ya ambaci Ayyuba da sabir.
Wa Isma'ila.
Ya ambaci annabi Isma'il alaihi salam bi sadiqil wa'adi, bai cika alƙawari.
Kama na taka bizalika
Kal kitabul azizu, kamar yadda littafi mabuwaye ya furta.
To zikrihim.
Min mawadi'a Min mawadi'i zikirihim, wajen ambatansu.
Wa faddala nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
To amma nan kamar mu kafin mu wuce dai, mafi a duk sufofin da ya faɗa musu da shi suka yi fice kuma suka fifici junansu. In ambaci Allah ya ambace shi halim, to ya kai matuƙa wajen hilmu ɗin san hali, ya kera duk sauran annabawa a wannan. In ya ce shakur haka, barru haka, kowanne sadiqul wa'adi, ya fi kowa cika alƙawari shi annabi Isma'il alaihi salam. To naka in ya zo Ubangiji subhanahu wa ta'ala ambace shi da wannan siffa ce wadda ifice da ita a cikin annabawa alaihi salatu wassalam, da ita ake nuna shi kuma ai masa kirari da ita. Annabi alaihi salam shi da ya zo ga baki ɗaya siffar da ya bashi wacce ta kera kowa shine wa innaka la ala khuluqin azim alaihi salam. Sai ce wa faddala nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, ya fifita annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bi an hallahu minha, yi masa kwalliya daga gare ta kitabihil azizi, a cikin littafin sa buwayayye wanda ya fi ƙarfin a kwatanta shi, wa ala alsinati anbiya'ihi, da kuma harshen annabawansa alaihi salatu wassalam, bi iddatin kasira, da adadi mai yawa.
To fi Ijtama'a lana minha
Jumlatun, wato jumla daga gare ta ta haɗu gare mu, ba da imalil fikiri, bayan amfani da tunani, wa ihdarin zikiri, kuma halarto da ambato, wato tunawa kenan. Islam najid
man jama'a minha fawqa
fauka ismaini, ba mu samu wanda ya haɗa sunayen na annabi alaihi salam fauka ismaini, sama da suna biyu ba, Ahmad da Muhammad. Wala mam tafarraga fiha li ta'alifi fasalaini, ko kuma wanda ya tattare rayuwarsa wajen talifin fasali guda biyu.
To wa hararna min
Mun tace daga cikin tafi hazar fasali, a cikin wannan fasalin, na hawa salasi na isman, kwatankwacin suna 30.
Wala Allah ta'ala.
Wataƙila Ubangiji maɗaukaki alhama, kamar yadda ya kimsa, ila ma allama min ha, zuwa abin da ya sanar daga ciki, wa haƙaƙahu, kuma ya tabbatar da shi.
kama Wa yuntima
Yutimmu ni'imat, ni'ima za ta tabbata, za ta cika, bi ibanati, Da bayyana ma lam yuzhirhu lana al'ana, eh, a wanda bai bayyana shi gare mu ba yanzu, waye fitahu galaqahu, kuma ya buɗe abin da yake rufe. Ina ga 10 ta shiga, sai mu bar shaka, sai mu tashi min asma'ihi ta'ala alhamidu. Alhamdulillah, aqulu qawli hadha, astaghfirullah wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.